Yanzu an doshi shekara kenan da mutuwar Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Ko a lokacin da ya mutu an yi ta raɗa raɗe-raɗin batun dalilin mutuwar tasa, musamman yadda yake adawa da gwamnatin jihar Bauchi. To sai a yanzu kuma ga wata magana tana fitowa, kamar yadda za ku ji daga wannan dattijo mai suna Ibrahim Jahun, inda ya tsokaci akan wata wallafa da wani a shafinsa na Facebook, inda ya zargi cewa an haɗa baki ne da wani yaron direban malamin, inda aka sa masa guba ya ci kuma ya mutu.
Wani magana ne da naga wani yayi a social media, nake so in ja hankalin yan uwa a kayi. A tsaya a yi bincike, a kai wannan abun zuwa ga hukuma domin a gano meye gaskiyar wannan magana. Bawan Allah ne ya rubuta akan social media cewa wani daga cikin ɗaliban Dutsen Tanshi ya zagi malam, ya ce wa malam mutunci sakamakon malam ya hana shi auren ɗiyarsa. Kuma wannan bawan Allah ya ce, mai magana ya ce wannan da ya wannan cin mutunci wa malam almajiri ne ko kuma yaron wani ne da yake tuka malam a mota, direban malam ne, wadda ya ambaci sunansa a wannan shafi nasa, ya ce shi ne aka haɗa baki da shi aka yi poisoning ɗin malam aka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana tana buƙatan a yi bincike, ba magana ne da da ɗauka wai maganar ta wasa ba, ko kuma magana ce wadda yake a bar banza ba. A'a, wajibi ne a tsaya a yi bincike wanda ya faɗi wannan magana menene ƙarfi da kuma dalilansa, sannan wanda ke tuhuma ya yi zai iya kare kansa. Domin a ce mutum an haɗa baki da shi ya sa babban mutum irin wannan, fitacce shahararren mutum irin wannan guba a cikin abinci ya sanadin mutuwarsa, sannan kuma a ce wannan magana an barta, an ɗauko maganan almusannaf, an ɗauko maganan wane ne, an ɗauko maganan tafsiri, an ɗauko maganan wane ne. Wannan duka ba su ne yanzu ya kamata a yi ba. Kowane magana ma ya kamata a ajiye shi, a ɗauko wannan maganan a sa shi a faranti domin mahukunta su duba shi, domin mahukunta su yi bincike. Ina waɗanda suke dakarun kare muradun malam? Ina waɗanda suke magadan majalisin malam? Ina dattawan majalisin malam? Shin wannan saƙon da aka sa a social media ba ku gani ba ne? Me yasa har yanzu ba a kai wannan maganan zuwa ga jami'an tsaro domin a yi bincike ba? Me yasa har yanzu ba a kai wannan maganan zuwa ga gwamnati domin ta sa hannu ba? Me yasa aka ja baki aka yi shiru da wannan magana? To wannan magana tsakani da Allah ba magana da za a yi masa shiru ba ne, ba magana da za a yi ko oho da shi ba ne, ba magana da za a yi banza da shi ba ne. Magana ce wacce dole ne a yi bincike, dole ne a tantance, dole ne a gano gaskiyar wannan al'amari, don ba abu ne abin banza ba. Domin me? Domin ya nuna cewa an yi wani abu wadda yake mai haɗari na cutar da wannan bawan Allah da kuma iyalansa. Don haka bai kamata a ce an zuba ido akan wannan magana an yi shiru ba. Muna kira ga dukkan masu ruwa da tsaki a cikin wannan majalisi da su tsaya su yi dogon nazari, su yi bincike, su yi tsayin daka domin ganin cewa wannan maganan bai tafi a banza ba, wannan maganan bai zamo shaci faɗi ba. Dole ne a dangana shi ga mahukunta domin su yi bincike, a dangana shi ma ƙwararru domin su yi bincike. Wanda yake da laifi a hukunta shi, wanda baya da laifi a sallame shi, wanda ya ƙazafi a hukunta shi. Amma ba daidai bane a ce wannan magana an kama shi, an bar shi, an ji shi, an watsar da shi. Wallahi sai mu ce goyon bayan ku da ƙaunar ku ga wannan malami da iyalansa ƙarya ne, ƙarya ne. Ku ba masoyan dakta ba ne, ba magoya bayan dakta ba ne. In har za a faɗi wannan magana ku ja bakin ku yi shiru, ku koma maganan tafsiri, ku koma maganan Ibn Abi Shaiba, an yi kuskure a nan, an yi kuskure a can, ba a dace da wannan ba, ba daidai aka karanta wasalin ba. Wannan magana duka an wuce, sai an zauna an karkare wannan zance ta cewa ga wani daga cikin ɗalibai har ma yana iya tuka malam a mota, yana da hannu wajen kashe dakta, an sa guba wa dakta ya mutu. Wannan magana ba maganan banza ba ne. Muna kira ga hukumomi, jami'an tsaro su shiga cikin wannan al'amari, saboda wanda ake zargi da wannan aiki yana mu'amala da mutane Yana mu'amala da jama'a, in har ya san daɗin dukiyar da za a iya haɗa baki da shi a ba shi dukiya a kashe mutum, to ya zama mutum mai haɗari rayuwarsa a cikin al'umma, ya zama mutum mai haɗari rayuwarsa a cikin jama'a. Wajibi ne jama'a su yi bincike, domin tabbas in wannan magana ya tafi a haka, da yawa mutane da su ɗauka cewa an haɗa baki ne da wasu daga cikin majalis aka yi kisan zalunci da ta'addanci wa babban malamin addinin Musulunci. Gaskiya wannan al'amari da na ji ban ji daɗinsa ba, kuma tabbas ya ɗaga mu hankali, duk da cewa muna da saɓani da malam ƙwarai da gaske, ko mun buga da shi a matsayinsa na mutum, nima a matsayina na mutum. Kuma abin da ya faru ba abu ne na aƙida ba, ba abu ne na addini ba, ba abu ne na Musulunci, abu ne da ya faru na siyasa, wadda muka gwabza da shi akan siyasa. Yana da ɗan takararsa, ina da nawa, yana sukan nawa, ina sukan tasa, amma shi ya gaza haƙuri sadda muka ba su kaye, ya kuma gaza tawakkali da wannan kayan da aka yi misa. Wannan shine abin da ya haɗa mu da shi. Amma waɗansu suka juyo da al'amarin zuwa ga aƙida, zuwa ga tauhidi, zuwa ga kaza, zuwa ga kaza, wadda wannan duka shaci faɗi ne kuma ƙanzon kurege ne. Amma abin da nake son tabbatar shine wajibi ne jama'a su yi bincike, kuma wajibi ne gwamnati yi bincike, wajibi ne jami'an tsaro su yi bincike, domin nema wa iyalan wannan bawan Allah haƙƙinsa, haƙƙinsu da aka zalunci mahaifinsu ta hanyar sa masa guba aka kuma kashe shi, kamar yadda wasu daga cikin magoya bayansa, ko mu ce ɗalibansa, suka wallafa a shafinsu na Facebook. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kan malam, Allah ya gafarta wa dukkan malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah mu ma ya sa in ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ina ma kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mejo, da kai da wannan malamin, don girman Allah, don girman Allah ku bar malam ya kwanta abinsa. Don Allah ku bar shi ya kwanta abinsa. Duk wanda suka yi poisoning ɗin shi suka kashe shi, ya rage musu. Duk wanda suka sa masa poison, kai, duk wanda suka yi sanadiyyan sa masa ya ci ya mutu, sun ya rage nasu. Haka aka kashe Sheikh Jafar, aka ce ana bincike, a binciken har yau ba a gano waye tsayayye wanda yayi ba. Haka aka kashe Albani, aka ce ana yi, shi din ma an yi sanadiyyan, sun ce su suka sa mai guban ya ci. Ku bar su da Allah, su za su zauna ne? Akwai wanda zai zauna a duniya? To gara ma shi malam yayi tafiya mai kyau. Malam yayi tafiya mai kyau. Mutuwan malam al'ajabi ne a duk wani wanda yake jihar Bauchi, kuma wanda ya je sallan jana'izan Malam Idris. Babu wanda bai ji abin da kowa ya ji ba na abin al'ajabi. Wallahi limami idan ya yi ƙabbara, mamu da suke baya suka yi ƙabbara, don ina gurin da ni aka yi sallah, wallahi haka za mu sake jin kuma wani limami ya sake ƙabbara mai ƙararrawa har cikin ƙwaƙwalwa. Haka za mu ji mamu ma sun amsa ƙararrawa har cikin ƙwaƙwalwa, ya tabbatar mana da cewa ba iya mutane kawai suka sallaci malam ba. To don girman Allah ku bar malam ya kwanta. Don girman Allah. Malam yana cikin rahaman Ubangiji, don Allah ku bar shi ya kwanciyarsa. Malam ya mutu da kalmar shahada. Duk wani abin da ake buƙata malam, Allah Subhanahu wata'ala ya bashi, ya umarce shi da yi. Lokacin da malam ya rasu ana ainihin rana da zafin rana da komai. An je an tona kabarin malam, ruwa ne yake fita a ƙasa. Me ake nema masa? Duk abin mutum dama rahama ake nema mai. To kuma muna kyautatawa malam zato ya same ta. Rahaman Allah da ya same ta. Dan wallahi da ni aka yi sallan. Sai limamin da ya tada kabbara yayi, mamu na baya mun amsa, wallahi sai ka sake jin wani kabbara mai ƙararrawa mai ratsa kwakwalwan ɗan adam. Haka muka ji har aka idar da wannan sallan, muka yi sallama, kuma su ma suka sake sallama, kuma aka rasa daga ina wannan kabbaran take fitowa, daga ina wannan sallan gawan take fitowa. An masa kyakkyawan zato shi. To wanda suka kashe shin, wanda suka sa masa guban, su za su zauna ne? Don girman Allah ku bar bawan Allah nan ya kwanciyansa lafiya. Ku bar shi ya ci gaba da hutunsa lafiya. Ya riga ya yi aikin da zai yi a duniya. Lokacinsa kuma ta yi, Allah ya neme shi kuma ya tafi salin alin, to ku bar shi. Don wannan tone-tonen da wannan suruce-surucen duk ba zai yi ba. Don Allah ku bar shi ya kwanciyansa lafiya. Don girman Allah ku bar malam ya kwanciyansa lafiya. Kai malam, kai da ka tono maganan ka zo kake yi, to ka fuskanci naka kawai. Kai ma kai addu'an Allah ya sa wani ne ma zai sanadin ka. Kai ma ka tafi a sa'a.
Dan Allah ku bar bawan Allah ne ya kwanta lafiya. Yanzu wani maganganu kuma da ku sake jawo masa na fitina. Allah ya sa mu dace.